Abin da ya kawo akwai matsala na rashin basira da kuma ƙarancin haƙuri kan addini, sannan wa da'afuddin, da kuma rauni ma na addinin baki ɗaya. Wa illa fa innal qa'idatal amma, mala ya ce in ba haka ba, ai ƙa'ida ta gaba ɗaya ma, annallaha lam yaj'al alaina fid din min harajin, Allah bai sanya mana wani kunci da damuwa da tozarci cikin addini ba. Wa anna dina kullahu yusrun wa sahula, kuma shi addini baki ɗayansa yana da sauƙi, sannan yana da wata kan wato ainihin rangwame kan dukkanin abin da aka tsara. Mana duk abin da kaga Allah ya tsara shi shine daidai. Musulmi ne kaɗai yake iya fahimtar haka. Annallaha lam yaj'al alaina fid dini min harajin wa anna ad-dina kulluhu yusrun wa sahula. Dukkan addini gaba ɗayansa sauƙi ne da mafita a cikinsa. To shi yasa za ga duk abin da za ka samu sauƙin, sai Allah ya gaya maka ga hanyar da za ka bi ka same shi. Idan dukiya kake nema, sai Allah ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati mimma razaqnakum. In kana so ka ji daɗin dukiyar, ka ci ta ta hanyar da ya dace, ta cikin tsarki. Haka nan Allah ya tashi da ya tashi kan abin da ya shafi wato ainihin duk abin da ya shafi natsuwa, sai da Allah ya faɗi na za a samu natsuwa. Wallazina amanu wa tatma'innu bi qulubuhum li zikrillah. Sai ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wa'inda suka yi imani zuciyarsa tana samun natsuwa ne da zikirin Allah. Da zikirin Allah ne ke zuciya take samun natsuwa. To duk inda zaka je ka bi ka je ka dawo, zaka je ka samu ba inda zuciyarka za ta amintu ta samu kafuwa ta yadda sai kan tsarin addini. Amma duk inda ka je kana tunanin gamsuwa ne wajen, sai ga ba gamsuwa ba ne, ba za ka gamsu ba. Yanzu misali, mutumin da yake bin mata, yana tunanin misali ya bi wannan mace, ya bi wance, ya bi wance, yana ganin kamar mafita ce ga rayuwar shi da gamsuwa. A yayin da zai bi wannan, zai ji wannan bai gamsu da ita ba, wata yake nema. Daidai lokacin da yake kwanciya da wannan, wata kuma yake nema. Haka zai ta yawo har ya gama ba zai gamsu ba. Haka ne? Haka in ka zo ka duba kan al'amarin Bayahude ma da sauransu, har su gama duka fa abin da suke ta abin da ya shafi rayuwar nan, duka suna neman yadda za su samu natsuwa ne. Allah ya hana su natsuwa. Suka zo batun maganan zinace-zinace nan ba bata wadatar ba. To tun ana harkan zinace-zinacen an halatta kowa ya abin da ya ga dama, sai kuma yanzu aka koma ana auren jinsi, ba dan kuma sai dan saboda dai a samu gamsuwa ta jin daɗin rayuwa. Kuma Allah ya hana su daɗin rayuwa. A ina za su same ta? Su dawo cikin Kur'ani. Su ɗin da kake ganin su, wani ma saboda bala'i ma ya rasa inda zai samu gamsuwar rayuwa, sai je sai robot. Yana ganin duk matan duniya ba za su gamsar da shi ba, robot zai siyo da ita zai sadu da ita saboda ta gamsar da shi. Duk ya gama zagayen, yanzu ya dawo kanwa robot. Nan ma ba za ta gamsar da shi ba. An gama ƙile-ƙilen kai, wani matan yana fama da kanshi, ya zama namiji a wurin ɗan uwan shi namiji, mace ta wurin ɗan yar uwarta mace. Sai ya gama akan ma ba zai yi ba, bari ya mai da kanshi kai macen ma ai yafi. Sai ya ji a canza mishi halitta. Ko kuma ita ma tana ga kai to abubuwa, tana bin yar uwarta mace, da hakan ma bai gamsar da ita ba, kai bari ta mai da kanta namijin ma da yafi. Kuma dukkan su ka je ka bincika duk rayuwar da suke su halatta auren jinsi su yi waye. Ba kuna ji America yanzu suna sabon shugaban ƙasar da aka rantsar ba, ana maganan cewa shi yanzu ya ba da wato ainihin automatically dama ne aka ba ma duk ɗan ƙasan, in kana so kai auren jinsi wannan halal ne a ƙasan. Kuma a cikin ministocinsa wanda ya naɗa kwanan nan, ɗazu wani yake nuna mun bidiyon yana bayani kan abin da ya shafi ya gode ma shugaban ƙasa da ya naɗa shi wannan shugabancin, sai ya nuna wani ce ga mijin shi nan shi ba yana gode mishi. Ka tambaya suna jin daɗin rayuwar? Wallahi ba sa ji, ba sa ji. Ba Yahudi zai gama wahalan shi, wani kuma gaba ɗaya sai ya gama zagawa ina zai samu kwanciyar hankali, sai koma saduwa da dabba. Nan ma ɗan ma yana neman wa kwanciyar hankali ne.
Amma Allah ya hana su kwanciyar hankalin. Wata ita ma sai ga kare ne yake saduwa da ita. Ita ma duka tana neman menene? Kwanciyar hankalin. Amma Allah ya hana su kwanciyar hankalin. A ina ne za a samu wannan kwanciyar hankalin? Sai an dawo cikin Alkur'ani. Sai an dawo cikin Alkur'ani. Ka je ka duba duk wanda suka kama hanyar nan duka, wallahi sun kama hanyar da ba za ta bulle da su ba ne. Kakab ɗinsu cikin musiba take. Wanda yake cikin natsuwa da kwanciyar hankali shine wanda ya bi tsarin Allah subhanahu wataala. Kar ka dinga duba wai ka ga rayuwar su wai ta burge ka, wai gashi komai an halatta shi, an ba su dama su yi. Ina, ba daɗin rayuwa ba ne a nan, cira cikin musiba. Inda Allah zai bayyana maka musibar da suke ciki, zaka yi sai ka tausaya musu. Ga arzikin ya ba su, amma har yanzu ba kwanciyar hankali. A ina za ka samu kwanciyar hankalin? Ka zo kan tsarin Annabi Muhammad. Nan ne inda kwanciyar hankalin yake. To shi yasa duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana, nan ne inda mafitar take. Yasa Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku ne da samun sauƙi, baya nufin ku da samun wahala. Da abin da kaga Allah ya tsara muku, yana nufin ku samu sauƙi ne. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Ku samu sauƙi ne. Da abin da kuka ga Allah ya tsara muku, yana nufin ku samu sauƙi ne da mafita cikinsa, baya nufin ku da wahala ko kuma ku shiga tashin hankali. Duk yadda za ka je, muddan ba za ka bi tsarin Allah ba, ba yadda za a yi ka huta. Haka nan Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Allah ya faɗa a wani aya, Suratul Ma'ida, aya ta 6, Allah ya ce wa ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin. Wannan tsarin da Allah ya ɗora ku kan tsarin addini, Allah bai nufin ya ɗora muku kunci a cikinsa. In ka duba cikin addini, menene wahala a cikinsa? Wani abu ne za ka gan shi ka ce bai da tsari cikin abin da Allah ya tsara? Kuma duk abin da kaga Allah ya tsara, sai kaga akwai hikima cikin tsarin Allah subhanahu wataala. Ko wannan sallar da kake, akwai exercise a cikinta. Masu kiwon lafiya sun gano akwai lafiya da mai yin sallah yake samu na musamman. A to me yasa za ga masu me sunansu, exercise sun samu da wani abu, za a ga ana haka, ana haka? An fahimta? In ba idan Allah ba, a idan miƙe jiki yayi. An fahimta ai? Wanda ya ƙi bautan Allah ya zai, wanda ya ƙi shara masallaci. A kuma sun fahimci yanzu wannan azumin da Allah ya ce mi, su kansu sun gano cewa yin azumi akwai wani sabon lafiya na musamman da mai yin wannan azumi yake samu. Duk abin da Allah ya sa, sai ka same shi akwai hikima wajen sa shi, akwai hikima wajen sa shi. To amma Turawa da Yahudu duka tunaninsu a kodayaushe sun fahimta, wallahi in na ce maka sun fi mu fahimtar cewa abin da addini ya tsara mana shine mafita, kuma shine zai kawo zaman lafiya ga rayuwar ɗan adam, ban yi ƙarya ba. Amma ba za su bi ba, saboda suna ganin cewa bin ƙasƙanci ne gare su. Suna ganin cewa bin ƙasƙanci ne gare su. Yanzu Amerika a shekarun baya ta soke hukuncin kisa a ƙasanta, ko ba ta soke ba? Da abin da za ka yi, ba za a kashe ka ba. Da daga ba sarki sai Allah. Kaga kai, akwai mutanen da akwai buƙata fa sai an aika su lahira za a zauna lafiya. Sai gashi ta dawo da hukuncin. Ban dai san ko shi wannan shugaban kasan zai cire hukuncin ba, amma an dawo da shi. Kai eh
Aure mata biyu mai ba da dama ka kara aure yanzu.
Kai yanzu da kake ganin wannan mutumin da aka rantsar da shi, in na ce maka ya fi wancan da aka cire bala'i, kakka kakka shawa baki, saboda duk gautan ja ne. Ban san me musulmi yake murna ne akan bas. To murna me kake yi? Daga hawan shi dai ga abin da ya tabbatar dai, auren jinsi kuma so suke duk wannan auren jinsi ya mamaye duniya baki ɗaya. Fatan su ne ana ko da yaushe suna so ya mamaye Afirka. Saboda me yasa, me hikiman da yasa suke so auren jinsi ya shiga jikin mutane? Saboda wannan population din, rage yawan mutane ɗin nan ba zai samu ba sai ta hanyar wa? Auren jinsi. To mace za ta aure yar uwarta mace ne ta haihu? Zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Kaga ta hanyar rage yawan population, to idan auren jinsi ya mamaye mutane, mutane suka gamsu da shi, to shikenan magana ya kare. Shikenan wannan manufar ta rage yawan jama'a. Kuma ina ne harin su? Afirka. Babban harin su shine Afirka.
Duk wani abin da kake gani suna kirkiro shi, ba wai suna yi ba ne dan ƙashin kansu. A'a, wace ƙasa ce za ta yi koyi su cikin ƙasa Afirka? Dan Najeriya sau nawa ana mana tallan wannan abin? Eh, sau nawa Allah yake wato gashi nan da suna lokacin da aka zo Muhammadu Buhari da ya je Ingila ne ko ina ne, Prime Minister ta ƙasar ta ce tana mashi tallan auren wa jinsi. Sai ce to ai auren jinsi bai dace da al'adan ƙasarsu ba. Abin da ya faɗa mata kenan. Sai bai ce bai dace da addinin ƙasana ba, so da su da addinin suke faɗa. Sai ce al'adan ƙasar ni bata dace da su ba. An san da ya bata kenan. Lokacin Jonathan aka zo a shigo da shi, abu da aka yi wuru-wuru, abu ya gagara. Ƙarshe aka sa doka cewa duk wanda ya auren jinsi, namiji namiji nemi namiji ko mace ta nemi mace. Akwai ta shekara nawa ne malam? 24. Wannan dokar akwai ta a yanzu ko babu? Amma aiki da ita ne babu. In aka kama mutum na aka kai shi wajen alƙali aka yanke hukunci, shekara 24 ne a gidan yari.